Girma ya tashi, an mika shi haikalin Ubangiji. Ku kuma sai ku tabbata Ubangiji ya yi na'am, ya yarda da wannan al'ada. Ku sani a zuciyarku Allah zai ji addu'a da za ku yi ba yaron nan. A daga yanzu Allah zai ji ku. Ina tambayan ku, za ku amsa. Cikin mika wannan jariri ga Ubangiji, za ku yi alkawari ku da kanku cewa kun shiga 'ya'yan Allah na sama, za ku yi mata addu'a, za ku yi masa addu'a, kuna goye shi cikin girma Ubangiji? Cikin mika wannan jariri ga Ubangiji, za ku yi alkawari cewa da taimakon Ruhu Mai Tsarki za ku goye shi cikin tsoron Ubangiji, kuna yi masa gargadi, kuna tuna cewa wannan shine aikinku? To idan ba ku yi ba, ku ne kun haifa, kuma Ubangiji zai tambaye ku. Dole ku yi masa tarbiyya, dole ku yi masa addu'a, dole ku yi yadda zai girma cikin hanyar Ubangiji. Za ku yi niyya a zukatanku cewa da taimakon Ruhu Mai Tsarki za ku mika gidanku ga Ubangiji, yadda yaron nan zai tashi ya zama Krista, yadda yaron nan zai tashi da alamun Krista na ruhaniya kowane lokaci. Za ku mika gidanku ga Ruhu Mai Tsarki, ga Allah na sama? Haka za ku yi ko? To Ubangiji Allah ya taimake ku cikin amsa waɗannan tambayoyi. Mun zama shaidu ko? Magana Allah ya ce 'ya'ya kyauta ne daga wurin Ubangiji. Ubangiji Allah ya ba mu, waɗanda ba su da shi Allah ya tanada musu. Allah ya buɗe musu hanyar samuwa. Amma ku sani, na riga na faɗa cewa akwai waɗanda sun samu 'ya'yan sun sa shi a kwali. Ko ba shi ne ba? Sai ka ga an aje shi a hanya, wai ba a so, ana gaya ma Ubangiji cewa ba a so. Ko ba shi ne ba? Amma sai ka ga wata da ba ta da abinci, ba ta da komai, tana tare da 'ya'ya. Ubangiji cikin alherinsa kenan, yana ba wanda ya ga dama. Muna addu'a waɗanda ba su da shi Allah ya tanada musu. A Littafin Mai Tsarki ya ce suna kawo masa yara kankana domin ya taba su. Sai almajirai suka ji haushi, suka kori wannan yara. Ya ce musu, ku bar kankana na yara su zo wurina, kada ku hana su. Ai mulkin sama iri nasu ne. Hakika ina gaya muku, ya ce duk wanda bai yi na'am da mulkin Allah kamar ƙaramin yaro ba, ba zai shiga mulkin Allah ba har abada. Sannan sai Yesu ya kama su, ya rungume su, ya tattaba su domin yana ji daɗin su. Ni ba Almasihu ba, amma a madadin Almasihu ina so in rungume wannan yaro. Sannan yi masa addu'a, sannan gaya muku sunaye da yake ciki. Ubangiji Allah ya sa mashi albarka. Jama'a Allah, za mu yi addu'a. Ubangiji Allah maɗaukaki mai iko, muna maka godiya domin waɗannan iyali ka ba su jariri a cikin sunan Yesu. Muna murna tare da shi. A gabanka muke, ya Ubangiji, muna sake mika shi a hannunka. Domin iyayenmu lokacin da suka haifi yaro suka mika ma gumaka, amma mun mika maka Yesu, karbe shi. Allah, saboda yi wannan yaro, bari iyalin nan su samu albarka. Kada ya zama da na sani, kada ya zama abin da zai zama musu faɗa, domin alheri ne ka ce kyauta ne daga wurinka. Ka ba su iko domin tarbiyya, ka ba su iko domin jagoranci. Allah, mun gode domin mun karbi wannan yaro, da godiya saboda girman Yesu. Ubangiji Allah ya sa masa albarka. Ubangiji Allah ya taimake mu. Za mu gaya muku sunaye, domin dama yanzu suna ana sa su da yawa ko? Za mu gaya muku sunan yaro sannan mu mika musu certificate. Muna da sunaye, wow, akwai suna kala-kala da ina ji masu ma'ana, ko ba shi ne ba? Bariye yiwo gafara be.
Gbariyev ye Shegigna. Ko ma da daidai? Shegigna. A iwo ce mana na. Shegigna. Allah yana Allah yana tsakiya.
tsakiya.
Praise the Lord. Shegigna Jotan. Akwai sunaye da yawa nan. Shegigna Jotan AK Gwamba, that is Ayuba Kaisa Gwamba. Kuna ganewa ko? Shegigna Jotan sunaye da an sa ma yaron kenan. Kun riga kun san sauran ko? Ayuba, Kaisa da kuma Gwamba suna na baban kenan. Sai za mu kira Shegigna Jotan. Shegigna Jotan. To Allah ya mishi albarka. Allah ya taimake shi ya yi girma cikin sunan Yesu. Allah ya sa ma gidan nan albarka. Allah mun gode domin wannan yaro Shegigna, ya Ubangiji muna roko sa'an da zai yi girma zai tsaya tsakani domin ya girmama sunanka ya zama kayan aiki. Allah ka albarkace iyaye, ka taimake su, rayuwarsu ya kasance a hannunka. Mun gode maka domin ka ji roƙonmu saboda girman Yesu mai ceto. Ba sabon abu ba, yadda ECWA ta riga ta shirya certificate da muke da su mu ba wannan yaro. Yana cewa Shegigna Jotan Gwamba was born on 2nd January 2016 and has been dedicated by Evangelical Church Winning All, according to the rules and regulation of Evangelical Church Winning All, at First ECWA Kwali, Kwali LCC, is the 1st day of January 2017. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amen.
Na sa hannu, sauran iyaye za su sa hannu, baban zai sa hannu madadin iyali. Sai in ba su. Baba zai sa hannu. To, mun gode. Zan mika musu wannan certificate na mikawa, zai zama document, kowane lokaci ya yi girma zai gani. Ina mika muku wannan certificate a cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Allah ya sa muku albarka. Sai ku daga mutane su gani, ku daga mutane su gani. Allah ya sa musu albarka. Mun gode. Ubangiji Allah, muna maka godiya